Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 20 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Hukumar tsaro ta Civil Defense ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'addar Boko Haram su 50. Mai magana da yawun rundunar na ƙasa Baba Wale Afolabi ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Yana mai cewa jami'an hukumar sun yi arangama ne da 'yan Boko Haram ɗin har ta kai sun yi musayar wuta lokacin da suke zagayen sintirin kare babban layin wutar lantarki da ya taso daga yankin Shiroro a jihar Niger. 'Yan ta'addan ne suka fara kai wa jami'an hukumar harin kwanton ɓauna tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ya ƙara da cewa 'yan Boko Haram kimanin 200 ɗauke da muggan makamai ne suka kai wa jami'an kusan su 80 hari a yankin ƙauyen Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna. Ya ƙara da cewa jami'an nasu sun yi nasarar hallaka mutane 50 daga cikin maharan, duk da ba a ga mutane bakwai daga cikin jami'an hukumar ba. Mai alfarma Sarkin Musulmai Sa'ad Muhammad Abubakar na biyu ya musanta maganar da ake cewa sarakunan gargajiya suna tsoron gwamnoni. Sarkin Musulman ya ce sarakunan gargajiya sun kasance jagorori a ƙasar nan tun kafin ta sami 'yancin kai. Sannan ya ƙara da cewa sarakunan sun fi gwamnonin fahimtar yanayin ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne a wani taro na ƙungiyar ci gaban matasan arewacin Najeriya, wanda gidauniyar tunawa da Sardauna ta shirya a Abuja a ranar Talata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Tun da farko tsohon gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu ya bayyana cewa sarakunan gargajiya suna tsoron gwamnoni. Da yake mayar da martani, Sarkin Musulman ya ce batun cewa sarakunan gargajiya na tsoron gwamnoninsu wannan ba haka ba ne. Sarakunan gargajiya ba sa tsoron gwamnoni, kawai dai suna girmama kansu, sannan suna girmama gwamnoni domin suna da iko a jihohinsu. A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce za ta bibiyi wasu ayyuka da wasu hukumomin gwamnatin tarayya suka yi guda 1,500 da aka kashe musu kuɗaɗe sama da biliyan 610 a jihohin ƙasar nan guda 21, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun hukumar Dr. Ademola Bakare ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai a Abuja. A cewar sanarwar, hukumar za ta fi la'akari da kuɗaɗen da aka ce an kashe a fannin lafiya, ilimi, samar da ruwan sha, aikin noma da kuma samar da wutar lantarki da dai sauransu. Jihohin da hukumar ta ICPC ta ce za ta bibiya sun haɗa da jihar Kwara, Neja, Kogi, Kebbi, Kano, Kaduna, Jigawa, Bauchi, Gombe, Borno, sai Legas, Ondo, Osun, Oyo, Akwa Ibom, Cross River, sai Rivers, Delta, Imo, Abia da kuma jihar Enugu, sai birnin tarayya Abuja. A nan ma dai rundunar sojin ƙasar nan ta tabbatar da hallaka 'yan ƙungiyar Boko Haram su 30 yayin wani artabu da sojoji a jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan. Ya ce sojojin sun kashe 'yan ta'addan ne a yankin Gubio, inda dakarun ke aikin wanzar da zaman lafiya. Edward Buba ya ƙara da cewa biyar daga cikin sojojin ƙasar nan sun kwanta dama, yayin da wasu su 10 suka samu raunuka, a yayin da ake ci gaba da neman wasu huɗu da ba a gani ba bayan musayar wutar. Wata majiyar tsaro ta ce mayaƙan Boko Haram sun kai wa sojojin hare-hare ta ɓangarori da dama ne da nufin ƙwace sansanin soja na dakarunta na musamman da ke Gubio. Hakan na zuwa ne a yayin da ta'addancin Boko Haram da ISWAP ke ƙara ƙaruwa a yankin tafkin Chadi, duk da ƙoƙarin rundunar haɗin gwiwar ƙasashen Chadi, Nijar da Najeriya da ke ƙoƙarin murƙushe 'yan ta'addan. Gwamnatin tarayya ta ce daga yanzu hukumar da ke lura da masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC za ta rinƙa tura masu yi wa ƙasa hidima hukumomi da kamfanonin man fetur da na samar da iskar gas da bankuna da dai sauransu. Hakan na zuwa ne bayan da gwamnati ta ce ta soke duk wani takunkumin da ta ƙaƙaba wa masu yi wa ƙasar hidima na kada a rinƙa tura su irin waɗannan gurare, kamar yadda ministan ci gaban matasa Comrade Ayodele Olawande ya fitar ta cikin wata sanarwa. Sanarwar ta ce hakan zai sa a sami alaƙa mai ƙarfi tsakanin hukumomi da kuma kamfanonin da masu yi wa ƙasar hidima, wanda hakan zai sa a rage yawan marasa aikin yi a Najeriya. Yanzu kuma bari mu je ga rahotonmu na wannan rana. Masu ababen hawa, musamman ma babura da kekuna, na ci gaba da fuskantar matsaloli daga direbobin motocin ɗiban yashi, wanda wasu da dama a cikinsu ba sa rufe yashin da suka ɗebo, wanda hakan ke haifar da matsaloli. Wakiliyarmu Khadija Bashir Dabai ta nazarci wannan lamari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Masu ababen hawa, musamman ma babura da kekuna, na ci gaba da fuskantar matsaloli daga direbobin motocin ɗibar yashi, wanda wasu da dama a cikinsu ba sa rufe yashin da suka ɗebo, da hakan ke haifar da matsaloli. DTV Hausa ta yi nazari akan wannan ƙalubale tare da haɗa rahoto a kai. Al'umma da dama na kokawa kan wannan al'amari da suke ganin akwai sakaci a ciki, inda hakan ke zama barazana akan tituna, musamman ga masu babura mai ƙafa biyu da masu tuƙa keke, wasu lokutan ma har da masu jiran ababen hawa, sakamakon yadda iska ke yin watsi da yashin. A zantawar DTV Hausa da wasu masu hawa babura, sun bayyana yadda wannan masu ɗebo yashi ba tare da rufewa ba suke zama barazana a gare su.
Gaskiya to matsala ce mai yawa da take damun kuma duk mai tafiya akan titi. Saboda lokaci da dama za ka ga sun ɗebo yashin suna tafiya, shi wanda yake bin su a baya kullum ƙoƙarin da yake ya huce su, saboda yashin zai zo yana shigan ma ido, wani zubin ma da ruwa za ka ji yana zubo ma haka kana bin su. To garin ƙoƙarin ka huce sun nan wani abun yakan iya faruwa mara daɗi ko ka faɗi. Gaskiya dai suna cutar da mutane shine.
Duk sanda aka ce mai yashi, mai mota ya ɗebo yashi a mota ya to kaga ƙura za ta dinga yashin yana tashi yana zuwa idon mutane. Ko ni hakan ya taɓa faruwa da ni, dan na to a nan Ɗorayi ƙofar famfo a kusan da mai tifa ya karyo kwana haka, sai aka yi ƙura sai yashin ya tashi ya shiga mana ido, dan sai da muka tsaya ma daga ni har na bayana, sai da muka tsaya muka ɗan goggoge ƙura idon mu.
Duk hanyoyin da kake wucewa dai akwai masu yashi da suke tahowa, wani zubin za a gama gudu suke a hanya, kuma sannan motocin su yawanci ba birki, dan ƙuran nan ta zubo maka kafin ka nemi ka ce ka taka birki, kana nema ma ka faɗi ko kana nema kaɗe wannan kan hanya.
Comrade Ibrahim Shafi'u Zainawa shine shugaban ƙungiyar 'yan tifa na jihar Kano, ya ce wannan matsala tana shafar su kansu, a wasu lokutan tana damun su, don haka suka tashi tsaye wajen ganin sun tsaftace sana'ar tasu. Ya kuma ce sun san da cewa akwai cutarwa da tarin illoli a rashin rufe yashin, wanda su kullum burinsu shine su rabu da mutane lafiya a cikin sana'arsu. Shugaban ƙungiyar 'yan tifar ya ƙara da cewa suna da doka akan rufe yashin ga dukkan mambobinsu. Sa'an nan akwai kwamitin da suka yi wanda yake zagayawa yana duba waɗanda ba su rufe ba tare da cin su tara.
Sunana Kwamarar Ibrahim Shafi'u Zainawa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan tifa ta ƙasa da dangoginta reshen jihar Kano. Wannan matsala mu ma muna kallon ta, kuma aba ce mai haɗarin gaske wanda muna ta iya ƙoƙari akan ɗaukar mataki na duk tifar da ta ɗauko kaya a tabbatar an rufe. Wato shugabanninmu na rassa mun yi zama da su, mun kuma tabbatar musu da cewa duk wani rehe da yake da memban da in ya ɗauko kaya baya rufe kaya, to lalle yi ƙoƙarin samun tamfal saya idan ya riƙa rufe kayansa, ba don komai ba don saboda mu ma cutar da al'ummar illa ce a tare da mu. Tunda mu babban abin da muke da buƙata mu yi harkar sana'ar mu lafiya, mu zauna da kowa lafiya, mu zauna mu rabu da kowa lafiya. Eh, gaskiya akwai mataki da muka ɗauka, saboda akwai tim da muka yi na kwamiti mai zagayawa hanyoyi daban-daban. Duk motar da aka gani wacce bata rufe kayanta da tamfal ba, muna iya ƙoƙari don mu san ta wacce rehe ce, su za su tabbatar mana da wannan motar ta wannan rehen ce, kuma mu kama ta mu ci ta tara, don saboda gobe shi ma i tabbatar da ya rufe kuma ya gaya wa wani ma i sake rufewa.
Sannu da ƙoƙari, Khadija. Daga ƙetare kuma, ƙasar Afirka ta Kudu ta karɓi ragamar jagorancin ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, wato G20. Shugaban ƙasar Brazil Luiz Lula da Silva ne ya miƙa ragamar shugabancin ga shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, wato Cyril Ramaphosa, a birnin Rio de Janeiro da ke ƙasar. Afirka ta Kudu ita ce ƙasa ɗaya tilo daga Afirka a cikin G20, kuma ita ce za ta karɓi baƙuncin taron a shekarar 2025. Shugaban na Afirka ta Kudu Ramaphosa ya ce za su yi amfani da wannan lokaci wajen kawo muhimman abubuwan ci gaba a nahiyar Afirka da ma kudancin duniya. Shugaban na Afirka ta Kudu ya ce gwamnatinsa za ta ba da fifiko ga ci gaban tattalin arziki, masana'antu, ayyukan yi da dai sauransu. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky Ya shaidawa manema labarai cewa Ukraine za ta sha kashi a yaƙinta da Rasha idan Washington, babban mai mara mata baya, ta janye tallafin da take bata. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi yaƙin neman zaɓe kan alƙawarin kawo ƙarshen shigar Amurka cikin yaƙe-yaƙe. A maimakon hakan zai yi amfani da kuɗaɗen masu biyan haraji wajen inganta rayuwar Amurkawa. Ya ce kuma zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha cikin sa'o'i 24 ba tare da ya bayyana yadda zai cimma hakan ba. To ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran Abbas Abdulrahman. Ni da na karanto Aisha Ahmad Iguda nake cewa sai an ku.